رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 ga watan Almuharram, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda shine ya dace da 29 ga watan 8, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah, wanda yau za mu tashi a darasi na 100 daidai insha Allah. In yanwa za su iya tunawa, a satin da ya wuce mun tsaya ne akan yadda musulmi suka fada cikin hali na jarrabawa, hijirarsu daga Makka zuwa Madina, ai zuwa Habasha, zuwa gurin wani sarki da ake ce da shi Najashi, Ashama kenan. Shi wannan sarki ya sifantu ne da adalci, duk da cewa ba musulmi bane a wannan lokaci. Sannan kuma ya karɓi baƙin musulunci da musulmai gaba ɗaya. Daga ƙarshe dai ma musulunta yi. Ibn Qayyim yake cewa wani hazal muslimuna ila Najashi aminina, fa ba'asa Quraish fi atharihim Abdullah ibn Abi Rabi'a wa Amru ibn al-As bi hadaya lin Najashi. Ana cikin wannan yanayi, musulmai da suka ga tsanani yayi tsanani a garin Makka, garin ya gagara zaunuwa, an ƙuntata, an matsanta, an takura. Da haka sai suka yi ƙoƙarin tafiya zuwa wajen wannan Najashi suna cikin aminci, shine aminin. Ana nufin ba hantara, ba zagi, ba wulakanci. Daga nan ne muka ɗauki darasi cewa duk inda musulmi yake a duniya sai aka hana shi yin addinin sa yanda yake so a garinsu, to ya halatta ya hijira ya bar wannan gari ya tafi inda zai iya zuwa ya bauta wa Allah lami lafiya. Da musulmi suka tafi wannan gari, su kuma Qurayshawa saboda kafircinsu a wannan lokaci da baƙin cikinsu ga musulunci da musulmai, sai suka ƙulla makirci, wanda anan nake so ku gane cewa kullum maƙiyanka yana da hanyoyi na makirci kala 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 da zai ƙulla maka. Makircin suka ƙulla shi ne, wasu suka ce da su, ai abin da za a yi, mu samu kuɗi a shirya kayan kyaututtuka, tuhaf da hadaya da za a kai wa wannan babban sarki Najashi da kuma 'yan fadarsa, batsariƙarsa, akan cewa waɗannan musulmi da suka yi hijira suka koma wajensa ya tattaro mana su, ya kawo mana su, mu dawo da su Maka, mu ci gaba da yi musu azaba. Wannan sai ke nuna cewa gaba da ƙiyayyar da wanda ba musulmi yake da ita ga musulmi ba za ta lissafu ba. Sun fa bar musu garin, sun tafi sun koma wani garin, amma bin su suke yi su ce a dawo musu da su, su ci gaba da yi musu azaba. Ku ɗauke shi a matsayin darasi, ku ɗauke shi a matsayin karatu. Wanda baya son ka, to kawai shi burinsa ya zai iya wulakanta ka ko ito zartar da kai. Kuma hakan aka yi. Wata shaffa'u ilaihi bi uzama'i batariqatihi fa aba dhalika fa washaw ilaihi annahum yaquluna fi Isa qawlan azima. An kai kyaututtuka na kayan kuɗi. Ashe wannan yana nuna ana iya sayan babban mutum wani lokacin, a tara masa kayan arziki, kayan cika ido, a bashi, a ce ga abin da ake so ya yi, a bashi wani abu don itozartar da wani. Idan ba mai tsoron Allah ba ne wannan shugaba, To zai iya yadda ya karɓi abun duniyar da aka bashi don ya tozartar da wani. Amma shugaban da yake mai tsoron Allah, mai taƙawa, to baya yadda ya karɓi wani abu da za a bashi, ko na baka ko na baki ko na aljihu, don i wulakanta wani. Wannan kuma manya ya kamata su ɗauke shi a matsayin darasi. Yanzu wannan ba musulmi ba ne, aka ba shi kyaututtuka ya karɓa don ya tozartar da musulunci da musulmai, Najashi ya ƙi ya karɓa. To mu yanzu ma roƙa suke, kai yanzu ciniki ma ake. Nawa za ka ba mu mu yayyaga maka shi? Nawa za ka ba mu ya gane kuransa? Kana zuwa ba a bincike ka ba, kawai za a fara yi maka azaba, a gigita ka, a fitar da kai daga hayyacinka. Saboda me? An riga an yi cinikinka an kammala. Wani ya yadda ya karɓi kuɗin cefane da zai ciyar da iyalinsa haramun don ya tozartar da ɗan uwansa musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka Najashi ce ba zai karɓa ba. To sai hila ta biyu da suka yi, sai suka kawo masa gulma, fa washau ilai, suka ce ai waɗannan musulmin da suka tare a gindinka ai suna zagin Isa, yaquluna fi Isa qawlan azima, ai suna faɗin maganganu masu girman gaske, munanan maganganu dangane da Isa, kuma sun san shi Kirista ne, yana respecting, yana girmama Annabi Isa. Ai suna suka kuma suna cewa innahu abdun, ai shi Isa ba Allah ba ne ba, ai Isa bawa ne. Su Kirista a wajensu idan musulmi ya ce wa Isa abdun, bawa, to zagi ne su a wajensu, cin mutunci ne. Amma mu kuma Ƙur'ani ya gaya mana in huwa abdun an'amna alai, bawa ne muka yi mai ni'ima. Kuma Allah ya ce shi Isa ba Allah ba ne. A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Haka Qur'ani ya ce. Allah ya zai ce wa Annabi Isa ranar tashi alkiyama, kai ne ka ce wa mutane da kai da mahaifiyarka alloli ne ku? Ashe Annabi Isa ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Yace tsarki ya tabbata gare ka, in har na faɗa ka sani. Ka ji aƙida? Ai in har na faɗa ka sani ya isa nan ma wallahi Annabi Isa amsa. Kenan ban faɗa ba. Kenan Annabi Isa da kansa ya ce shi ba Allah ba ne. Amma su a wajen Kirista in musulmi ya ce Annabi Isa bawan Allah ne, abdun, to su zagi ne. Wazkur fil kitabi Maryam, da abin da Qur'ani ya ce, idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Wannan haihuwarsa kenan. A'a, da Allah ne ai magana haihuwarsa, hatta yanda aka yi naƙudansa aka haife shi Qur'ani ya faɗa. Fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Qalat inni a'udhu birrahmani minka, take gaya wa shi Isa, ai take gaya wa Jibril, in kunta taqiya. Qala inna ma, ki haƙuri, ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni faɗan saƙon Ubangiji ne, na zo na baki yaro gulam mai fasaha, mai ƙwaƙwalwa, mai basira. Ashe Annabi Isa ɗan adam ne, ba Allah ba ne. Gulaman zakiya, akwai wata fassara da za a yi wa gulaman zakiya sama da ce mutum ne yaro? Gulaman zakiya. To yaya za a ce Kirista su ce wai musulmi suna zagin addininsu, alhali abin da Ƙur'ani ne ya faɗa muke maimaita? Ya habalaki gulaman zakiya, na zo ne in baki yaro tsarkakakke, shine zakiyan. Da kuma akan ce zaka, mai zaka, mai fasaha, mai basira, mai ƙwaƙwalwa.
Babbar magana. Waye ya faɗi wannan? Mala'ika yake gaya wa Nana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Ka ji fa, mahaifiyar Annabi Isa, ashe haifarsa aka yi. Haka suke ta tattaunawa har inda ta ɗauko shi bayan ta yi naƙudarsa. Ka duba fa, har ƙur'ani ya faɗi naƙuda, ashe mutum ne. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki, aw ta qira tasaqatu alayki rutaban janiya, fakuli washrabi wa qarri aina. Allah ce fa imma tarayinna min al-bashari ahadan, in an ganki da ɗa kika ga wani mutum kowaye shi zai miki magana, yaya aka ganki da ɗa kin haihu ba miji? Faƙuli, ki ce da shi, inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi bakancan azumi ga Ubangiji na Ar-Rahman, falan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi wani ɗan adam magana ba. Fa atat bihi qawmaha tahmilu bihi, الضمير يرجع إلى عيسى. Sai ga Nana Maryamu ta ɗauko shi, ashe ba Allah ba ne. A to Allah ne za a ɗauko shi a zanin goyo a hannu? Ba Allah ba ne. Annabi Isa tahmilu, tana ɗauke da shi. Wani irin Allah ne wannan? Tsohuwarsa tana riƙe da shi a hannu yana jariri. Qalu ya Maryamu, suka ce ya ke Maryamu, mutanen ta kenan, laqad ji'ti shay'an fariya, yau kin zo da ƙarya. Kun san me yasa suka ce ta zo da ƙarya? Yaya za ta yi ta haifi ɗa ba miji? A iya sanin su ba ta da miji, ba ta taɓa aure ba, baiwa Allah ne mai ibada kawai a wurin ibada. Fa asharat ilai, kawai sai ta yi nuni, tunda ta alƙawari ita ba za ta yi magana ba, sai ta yi nuni zuwa ga yaron yana zanin goyo. Fa asharat ilai, qalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Kamar ki ce ya zaki mana wannan, ya za a yi mu yi wa ɗan da yake cikin zanin goyo? A'a, fil mahdi, annabin Allah a cikin zanin goyo, bawan Allah, da Allah ne a ce a cikin zanin goyo. Kuma suka ce me? Sabiya, yaro. Ya za mu yi wani yaro a cikin zanin goyo magana? Kin taɓa ganin ɗan zanin goyo ya yi magana? A'a, sai dai ki bayani. Ai cap ya karɓe wa tsohuwarsa ba da amsa. Qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani, ya ce bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Barka ji zai ce yana da mahaifiya. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, ya ce wassalamu alayya. Kuma zai ce yanzu haifarsa aka yi, yawma wulidtu wa yawma amutu, ya ce ya mutu ma zai mutu ko, wa yawma ub'asu hayya, kuma ya faɗi ranar da za a tashe shi. Haba da Allah, ya za a ce Allah ne zai faɗi wannan gaba ɗaya? Dukan yayi yawa a wuri guda gaba ɗaya ya gama ba da jawabi. Yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, ranar da zan mutu. Allah ba haifansa aka yi ba, lam yalid wa lam yulad, ko ba ka ba ne? Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa yawma amutu, Allah ba ma mutuwa ba, gyangyaɗi ma baya yi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Wa yawma ub'asu hayya, ya ce ranar da za a tashe ni. A'a, wa zai tashe shi? Allah. Wa yawma ub'asu hayya. Sai Allah ce zalika Isa ibn Maryam. Wannan shine true copy of Isa ibn Maryam. Wannan shine qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. Bari ka ji abin da Allah ya ce, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Bai dace Allah ya riƙe da ba, da haka Annabi Isa ba dan Allah ba ne ba, tsarki ya tabbata gare shi. Idza qada amran, ai Allah in ya yanke hukuncin abu yaso, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Waqtalafa al'azabu min bainihim, har zuwa ƙarshen kisa din. To kaga waɗannan mutane da suka zo suka yi ƙoƙarin zagin sahabbai, su cutar da sahabbai a wurin Najashi.
Cewa yana zagin Isa. An zo ƙarshe da lokacin da Ja'far ɗan uwan Ali bin Abi Talib ya ce ranka ya daɗe, ka bani dama in karanta maka Ƙur'ani, abinda Ƙur'ani ya gaya mana akan Isa ɗan Maryam. Shine ya zubo masa wannan surar, Suratu Maryam. Ka ji ma sunanta me? Suratu Maryam. Malam Najashi yana kan kujerar mulki, ana karanta masa yana kaɗawa, ana karanta masa yana kaɗawa. Jafar yana ta zuba ƙira'a malam, ana karanta masa yana kaɗawa. Sai ce to ai wannan bayani da aka yi, ai ba abin da aka yi ƙari akan Annabi Isa, na yadda haka yake. To kaga daga nan ya rugurguje wancan makircin. Kun san darasin da zamu ɗauka nan? Idan aka kawo shugaba sukan wani, to ya kamata ya yi bincike. Idan shi bai iya binciken ba, ya sa a bincika masa, ahlul ilmi, masu ilimi su bincika masa saboda adalci, ba wai da ka ba kawai. Yanzu kaga cewa ya to naji, amma bari in bincika. Kai mai bincike ya samu amsa. To bari ku ji abin da ya faru. Wai suna cewa innahu abdun, ai Isa bawa ne. Fastada'ahum, sai Najashi sai ya kirayi musulmin gaba ɗaya, yace ku zo. Wa muqaddamuhum Ja'far bin Abi Talib, na gaban su shugaban su Ja'far dan uwan Ali bin Abi Talib. To me faru? Falamma aradu dukhula alai, yayin da suka yi niyyar za su shiga wajen Najashi, qala Ja'farun yasta'dhinu alayka hizbullah. Ja'far da yazo sai yake faɗa a fadar sarki, yace ranka ya daɗe, rundunar Ubangiji tana neman izini zuwa gare ka. Ya kaji musulmi in zai shiga fada da izza yake shiga, ba a gigice ba, ba a ruɗe ba. Yasta'zinu alayka hizbullah, rundunar Allah da izza. Saboda ai ba neman taimako suka je ba, ba wani bambadanci suka je ba. Hizbullah, rundunar Allah, suna neman agaji, suna neman izini gare ka. Faqala lil adhini qul li hadha yu'idu isti'dhanahu. Najashi ya ce wa wanda yake kula da ƙofar, mai ba da izini a shigo, ka gaya wa wancan, a gaya Ja'far kenan, ya maimaita neman izinin. Me ma ya ce? Fa'adahu. Najashi ya maimaita, bai rage ba, bai ƙara ba. Yasta'dhinu alayka hizbullah. Shikenan ya ce a shigo. Falamma dakhalu, yayin da suka shiga, qala ma taquluna fi Isa? Fatala alayhi Ja'far sadran min kaf ha ya ayn sad ذكر رحمة ربك عبده زكريا. فأخذ النجاشي عودا من الأرض وقال ما زاد عيسى على هذا ولا مثل هذا العود. فتناخرت البطارقة حوله. قال وإن نخرتم والله. قال اذهبوا فأنتم صيوم بأرضي، من سبكم غرم. والسيوم بلسانهم الآمنون. وقال للرسولين لو أعطيتماني أو لو أعطيتموني دبرا من ذهب، يقول جبلا من ذهب، ما أسلمتهم إليكما. فلما أمر ثم أمر فرد عليهما هداياهما ورجع مقبوحين. Bari ku ji abin da ya faru. Ga sunan sun shigo, Jafar ya shigo, sai shi Najashi da kansa sai ce ya ku musulmi masu hijira da kuka taho daga Makka zuwa ƙasar mu ta Habasha. Yanzu muna muku bayani ne akan hijirar musulmi zuwa Habasha da gwagwarmayar da aka yi. Ƙasar rayuwa ta ginu ne akan gwagwarmaya, a buga, a yi sama, a yi ƙasa, a je a dawo, haka ake. Sun shiga ibtila. Ma taquluna fi Isa, me kuke faɗa ku musulmi akan Isa? Jafar bai yi dogon jawabi ba sai ce ranka dai ina neman izini zan karanta maka Qur'ani. Ya ce bismillah. Ai sai Jafar ya gyara murya kawai ya zuba masa suratu Maryam, kafa ya ayin sad.
Sai da ya karanta masa waɗannan ayoyin da na karanta muku ɗazu tas gaba ɗaya, sai ga Najashi yana karkaɗa kai, yana karkaɗa wani itace da ya ɗauka, kamar yadda mai malam Ibn Qayyim yake gaya mana a nan. Daman ya ɗauki wani itace yana riƙe da shi, ana magana yana caccakawa, yana ji, yana ji, yana ji. Yace to ai Isa bai ƙara ba, ba abin da aka ƙara ko aka rage akan wannan, akan bayaninsa daidai da wannan itace. Kawai mutane waɗannan 'yan fadansa da suka karɓi kyauta, suka karɓi cin hanci, suka karɓi ƙamama. Daman duk wanda ya karɓa ya ci, to sai ya bayyana ya ci, sai hayaniya, sai ihu, sai rudu. Najashi ya ce duk abin da za ku yi ku yi, ko me za ku yi ku yi. Irin aka tada hayaniya, wannan kasa kasa, wane, kamar dabbobi, kamar jakuna. To sun ci, tunda sun karɓa ne don su ci. Kai yanzu ka zo ka karɓa a ce ga abin da za ka yi, kuma zo lokaci ya zo baka yi ba, dole ka yi alƙalli dai ka ɗanci abin da aka baka. Ya ce ku je ku yi ku gama. Shikenan sai ya ce wasu musulmin, ya ce ku tafi ku yi ta rayuwa a cikin ƙasata, kuna cikin amincin Allah. Antum suyumun. In ya ce suyum yana nufin aminin, kuna cikin amincin Ubangiji. Duk wanda izage ku wallahi sai mun ɗau mataki a kansa, kuma sai an yi hukunci a kansa. Shine man sabbakum gharim, sai an bi shi bashi, sai an ɗau mataki. Sai ya ce waɗannan 'yan aike guda biyu da aka aiko su daga Makka, Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amru bin al-As, ya ce 'yan aike, na ga kun kawo kyaututtuka, da za ku bani dutse guda, katafaren dutse guda, jabalan ko dabaran min zahabi ko min zahabin, wallahi ba zan taɓa miƙa muku waɗannan mutanen in danƙa muku ku tafi da su ku mai da su Makka ba. Sai ya ce wa na kusa da shi 'yan fada, ya ce ku tattare wannan kyautar da aka kawo ta daga Makka, ku mayar musu kayansu. Kaji kai, aka ɗauka aka tattara musu tarkacensu da kayansu da menene da waye da waye da suka kawo, suka koma suna wulakantattu, tozartattu, makbuhin. To wannan shine kyakkyawan misali da shugaba ya kamata ya rinka buga misali a ofishinsa ko a masarautarsa ko a inda yake shugabantar mutane. Allah zai iya jarrabanka a je a tattaro maka ƙamama, a kawo maka, ba dan komai ba dan ka cutar da wani ko kuma ka ba da abin da bai kamata ka bayar ba, ko ka yi hukunci akan abin da bai yi ba. Duk wanda ya je ɗebo maka kayan banza, dan kayan banza ne ya kawo maka, ranka ya daɗe, kai da kake da babban kujera irin wannan, ina kai ina karɓan ragunansu ko shaddodinsu ko kaza kaza ɗinsu, ka mayar musu, saboda wallahi idan ka ci ka ci wuta ne. Wallahi, wallahi nake gaya maka, wallahi in ka ci ka ci wuta. Da aka yi ce a mayar musu, malam dukiya ce ta gaske. Kuma daman ita kujera ta mulki jarrabawa ce, kujerar mulki ibtila'i ne. Akwai kujerar da idan ka hauta ba sai ka taɓa albashinka ba malam, wallahi. A kawo a can, a kawo a can, a kawo a can, a kawo a can. Kuma yanzu ko irin wato wani matsayi Allah ya baka, ba ma can babba ba, Allah ya kaddara za ka yi wata hidima ko wani abu naka ya zo, ka ga abin bajinta da za a yi ma. A lokacin da talakawa suna mutuwa da yunwa, a lokacin da asibitocinmu babu magani, a lokacin da 'ya'yanmu ba sa iya shiga jami'a saboda bala'in talauci da rashin kuɗin da za su biya registration, a lokacin da muke da ƙarancin jami'an tsaro, muke da ƙarancin wane ne, a lokacin kuma za ka ga ana ta ɓarar da kuɗi akan wani abin da bai kai ya kawo ba. Amma haka rayuwar take, kowa dole ya miƙa dan a san da shi.
Wani fa malam a sallah, wani babba a sallah fa da aka zo sallah, wallahi tirela guda ta raguna aka kawo mai. Kuma ragunan ba wai kafi zoro ragon banza ba, ragon gaske, karo da karo sai rago su aka cika mai tirela guda, aka aika aka ce gashi nan a ce da shi wani ne ya aiko maka. Amma shi wanda ya aiko ɗin nan duk maƙotansa a unguwarsu ko mutum ɗaya bai ɗauka ya ba ba, amma ya aika wancan ranka ya daɗe saboda me? In takardarsa ta zo wucewa a sa mata hannu da wuri. To wannan ai kaɗan ne raguna. Akwai mutanen da wallahi malam shanu shanu bila adadin, tafka tafka irin wanda ake kaiwa Enugu da Anacan nan, wallahi su ake ba su. Na'am, ba cewa fa muka yi kar a bayar ba, matsayi ne, girma ne, Allah i ba su, ko ba ka ba ne ba. Amma duk wanda ya ɗauki wani abu ya baka, ka san tsabar soyayya da ƙauna dan Allah ya baka, ko dai ya baka saboda kana da wannan kujera ne dan in buƙatarsa ta zo ka ɗaga mai ƙafa. Kuma ku sani cewa masu bayar wannan su ne suke samun abubuwan su rinƙa zartawa suna wucewa lami lafiya. Duk wanda ya zama baya bayarwa to ya shirya da wulaƙancin da zai gani. Da haka wasu akan wannan suke ci suke sha. Najashi da yake sarki ne da ya sa Allah, shi kam da ya san wannan kyauta da aka kawo masa an kawo ne da manufa don a cutar da wasu, sai ya ce a tattara a tafi da su. Har yanzu mun sani wallahi akwai jami'ai na gwamnati da jami'an tsaro da wasu daga cikin 'yan siyasa da sarakuna wallahi da ba sa karɓan irin wannan kamama ɗin. Bari in ba ku labarin wani malamin jami'a, na san shi yana nan yana raye. Ya ce wata rana ɗalibinsa ya je umra, irin ɗalibi ne yana ganin gari, idansa a buɗe yake. Ya je siyo masa wani agogo mai tsada. Sun zo wata rana, kwana biyu bai gan shi ya zo lakca ba, wajen sati biyu, ashe ya tafi umra. Sai ya zo yana so suka yana sa ina gajiya, ya ce kai ina kake ban ganka ba kwana biyu. Ce wallahi malam ai umra na je ranka ya daɗe. To ka dawo lafiya, ka yi mana addu'a ko? Ce ya alhamdulillah, wallahi har ma ga tsaraba na kawo ma. Sai ce no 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 no. Wallahi malam ya ce, malam ya ce min malam ina son agogon a raina, amma sai na tuno wa'azin da kuke yi. Ya ce agogo mai kyau. Ya ce sa ka karɓa mana. Ya ce a'a. Ya ce ai yanzu matsalar shi ne idan ka bani wannan agogon, duk ranar da script ɗinka ya zo gabana sai na tuna agogon. Duk ranar da na zo zan yi makin takardarka sai na tuno da agogon da ka bani. Kuma idan ka zo ko baka yi test ba, ko baka da attendance, ko ka yi fashi, da ka zo ka yi mun magana ba lalle in iya yi maka hukuncin da na yi wa wanda bai taɓa bani agogo ba. Wannan agogon dole sai ya tasiri a kaina a matsayina na me, na ɗan adam. Don haka ka riƙe maka addu'a Allah ƙara buɗe, riƙe agogonka. Albashi na wallahi ya ishe ni. Yace salary na ya isa in tura Saudiya a siyo mu wannan agogon. Na gode, na gode. Yaron nan ya tafi da kunya, ya ji ba daɗi, ya zo yana ƙorafi, aka ce da shi wannan malamin na Allah ne ya yi. Ina waɗanda mata suke zuwa su same su su yi musu hira kawai. Wallahi nake gaya maka, zama kawai za ta yi a ofis ɗinsa ta ɗan yi abubuwa haka na mata, ta bubbuɗe mai baki a hirarsa kwana biyu ya kaza ya ga ya ga, ya ɗan ɗauki kewa da ita, sai a faɗi buƙata. Akwai yarinyar da wani yaro ya damu ya samu carry over ko test ne bai yi ba ko na abu, ta ce ka dalla ga ta da hankalinka, wa wani ba ne? Ce eh, to ka bari ka ci kawai. Yaya aka yi? Wanda yake ba da labarin ya ce sai ta je ta shirya, wata rana sai ta wata shiga kawai aka tarar da shi a ina? Aka tarar da shi a ofis yana zaune. Ta san irin shigan da ta yi, ta zo ta gana da shi, ta faɗa abin da za ta faɗa, ta yi duk abin da a mace idan tana so ta fitina namiji tana da hanyoyin da ke fitinarsa. Allah ka raba mu da sharrinsu da kaidinsu ya rabbal alamin.
Sai mai yawan zikiri da salatin annabi da azumin nafila Litinin da Alhamis. To su ne in sun zo sun gindaya, sai ka ga yadda ka san kokomba ne ya wuce gabanka, ba ka jin komai, tar kake idan ka buɗe. Wani aka zo ana masa wani abu ya ce, ke kalle da kyau, ni ba dan iska ba ne. Ce kalle da kyau, ki gama iskancin ki, ki fita. Eh, haka ma za ka ce an faɗa dan abu kazanki. Ya zazzage ta ya wuce kawai, lafiya lau, ya yi abin nan ɗinsa. Amma mai raunin imani gigi cewa yake yi. To sai ka ƙara salati, ba alfahari a kansu. Wani ya bar fitilar motarsa a kunne, ai sai a je a duba lambar motar sai a kawo faɗa. So akan iya jarabar mutum da kuɗi, akan iya jaraban ka da mata. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa, wani lokacin kuma in din ka ana iya tsoratar da kai, za a ce ka yi ko a samu matsala. Kawai ba wani dogon turanci, kuma wallahi za a samu matsalar. Da ka sai ka duba ka gani ko kujerarka ko matsalar ko kuma ka yi. Da ka sai ka shi yasa duk wanda yake mulki yana buƙata a yi mai addu'a. Shine gaskiyar magana. Kuma wallahi ba a alfahari. Kujera dai ta mulki ko sarauta, wallahi ba a alfahari a kanta. Da yawa wallahi sun yi alfaharin kuma sun faɗi. Kawai Allah ya kare ka. Akwai abin da za a kawo maka romo romo romo, kana ganin sa rashin gaskiya ne da gaske, amma wallahi ba yanda za ka yi, hakan dai za ka bari a yi. Su yi ta zagin ka, kai ka san bala'in da ka tunkara in ka bari ba a yi wannan abin ba. To amma tsayayyun jagorori wanda suka saka Allah a gaba, to sai Allah ya rinka sanya tsoronsu a zukatan mabiyansu, ba za ma a iya kawo musu irin wannan abun na rashin gaskiya ba. Kuma gwaji ne, idan an latsa ka a can, an latsa ka a nan, an ga ka latsu, shikenan ka ɗau hanya kawai. So muna fatan Allah ya kare mu, mu yi addu'a Allah ya tsare mu, Allah kuma ya kiyaye mu ƙwarai da gaske. Lambar kibiya 374, kibiya, ka bar fitilan motanka a buɗe, kibiya 374. Duk da yawanci mutane ba su riƙe lambobin motarsu ba. Ni ma yanzu nan wallahi ban san lambar motata ba. Gaskiya ne. Shikenan ya ce ku haɗa kayanku ku tafi. An gama wannan? To ana cikin wannan yanayi, a cikin wahala a Makka. Kaga yanzu Najashi ya ƙi ba su dama ko? Ya ce ku ci gaba da zama. Summa aslama Hamza wa jama'atun kasirun. Sai kwatsam labari ya zo sayyidina Hamza ya musulunta, jarumi ne kuma babban annabi ne. Sai ga Hamza ya musulunta da mutane da yawa. Falamma ra'at quraishun anna amra rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'lu wal umuru tatazayadu. Yayin da Qurayshawa suka ga al'amarin manzon Allah yana ɗaukaka, al'amura sai ƙaruwa suke. Kun san haka gaskiya take malam, sai ga abun yana haɓaka, yana ta ƙaruwa. To su kuma wanda ba sa so, baƙin ciki ne ke damun su, sai su ta bin hanyoyi ya za su yi su dankwafe. Ba san kuma an rana ta fito ba a iya sa hannu a tare ta ba, wala ba za ta taru ba. Kawai sai suka sake shirya wata makircin. Kaga yanzu sun gwada a Habasha, abun ya gagara. Yanzu sun dawo gida ko kuma sun ji labarin Sayyidina Hamza ya musulunta, al'amarin manzon Allah sai haɓaka yake, sai ɗaukaka yake. Kawai shikenan ajma'u ala an yata'aqadu ala bani Hashim wa bani al-Muttalib alla yubayi'uhum. Kawai suka yi mitin. Ashe ana yin mitin din makirci, ku ne kuke bacci ku musulmi. Mitin ake na kulle kulle. Kawai suka haɗu suka yi ijma'i, suka ce to duk Banu Hashim dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Banu Muttalib a daina saida musu kaya. Kaji malam, duk inda aka dan Banu Hashim, duk inda aka dan Banu Muttalib, waɗannan na kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a yadda a sayar musu komai, a bar su su mutu da yunwa a Makka. Malam kaga hanya ta prison ko? Wannan shine prison ake cewa a turanci. A daskarar da, a tsayar maka da wani abu, ko a dakatar da account ɗinka ana so a cutar da kai, ko ɗan kasuwa ne kai an ga kana ɗaukaka nan gaba, kana da future mai kyau, ana samun abubuwa, sai a bi yadda za a ƙulla maka sharri, a je a rufe account ɗinka. Wadda da yawa yanzu cikin 'yan kasuwanmu 'yan arewa, wallahi malam suna ce wannan ciwon, yaya aka yi, yaya aka yi, aka yi ta bin account ɗin, saboda matasan 'yan kasuwa ne masu tasowa, aka yi ta rufe account ɗinsu, musamman lokacin da aka yi ta rikicin Boko Haram ɗin nan, akan zargi kawai da wani baya son ka sai ya ce ai wannan yana taimakon Boko Haram. Har yau ba a buɗe ba, babu evidence ɗin, Babu dalilin cewa yana wannan abun, kuma account ɗin a rufe, ba yanda zai. Wani yanzu account ɗin ƙanin sai yake amfani da shi, wani account ɗin matarsa yake amfani da shi. Suna nan barkace, da za a ba su dama a yi hira da su a BBC, kwaji yawansu. To wannan hanya ce ta me? Ta karya mutum. Kuma Bature ya fi ka wayo. Mu 'yan adam ɗin da kake gani, wani lokacin wallahi yanda ka san rayuwa muke ta bayi. Sun gama karance duniyar nan, kuma sun ce a haka za a rayu akan duniyar. Da yawa akan zo mana da abubuwa da sunan ci gaba ne da ɗaukaka ne. Na'am, ci gaba ne da ɗaukaka ne, amma kuma fi salihihim, akan amfaninsu ne. An san sunanka, an san nambarka, an san wurin aikinka, an san thumbprint ɗinka, an san kaza ɗinka, inda za ka je, kaza kaza, komai naka yana hannunsu. An lillika lambobinka da wane ne da wane ne ka so kana musu wani abin da ba sa so, umarni ne za su ba da sunanka su ce wannan mutumin a dakatar da komai nasa. Yanzu danne danne ne kawai za a yi idan ana so. Wallahi idan ka je banki kawai sai dai sunanka a ga yana nuna wani bilinkin, sai a ce ai kana cikin matsala, ai bara a baka kuɗinka ba, ko miliyan 1000 ne da kai, sun turo a tsaye da kai. In ranka ya ɓaci kace bari ka hijira ka koma gari kaza, kana zuwa airport da sun duba passport ɗinka sai ce a kama ka, ai daman neman ka ake yi. In ka ɗaga waya kana bugawa, sun san lambar ka, sun san sunanka, daga nan zuwa shekara barkate da abin da za ka yi duk yana hannunsu. Kaga duk wani hisabinka na duniya dai kafin na lahira malam duk yana hannunsu. Malam akwai lokacin da zirga-zirga idan kana yi wallahi ana kallon ka to inda ka je, kana ganin kai mai, sai dai in ba waya aljihunka ko babu kaza. Kaga na sha gaya muku a karatu, kaga sim card nan da kake gani aiki yake wa mutane da yawa, wasu yake wa aiki. Duk wanda yake akwai waya a jikinsa akwai wannan sim card din, in Allah ya so yadda sai an san inda kake, ko da ku a kashe take, za ta nuna ga inda kake ko da a kashe take, sai dai in ka zare shi ka juya dan banza. Sun gama da mu. To amma wannan ni ko jiya ina gaya wani, wato alama ne yake daɗa gaskata mana akwai hisabi kuma akwai Allah. In har ɗan adam zai iya maka wannan bibiyar, to zance ya ƙare. A'a sun soka maka allura, a'a sun maka menene, ko ina duk inda ka je duk ana ganin ka. In jirgi kawo kana sama an san ina ka je, in ina ne kawai nan gaba kawai abin da ya saura kawai su jawo igiyar ce kai taho, ka ta tahowa kawai. Allah wallahi sai sun yi. Ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, zahiri na duniya wallahi sun sani, ba abin da ba su sani ba, ba abin da ba su sani ba. To amma ka san me zai kwantar ma da hankali? Ka bi Allah, ka bi Allah, ka zama bawan Allah, ka bar wa Allah ya kula da kai. Shikenan in sun kulla sai Allah ya kare. Kaga duk suna da wannan, kaji ko? Amma kuma abun mamaki ba sa iya magance mana 'yan ta'addan da suke cikin mu, suke halakar da mu, suke kashe mu. Yanzu mutum zai iya kiranka a waya a ƙasar nan ya threatening ɗinka ya ce ranka yana hannunsa. Zai iya ce ka kawo kaza, ka yi kaza, in ba ka ba za ka gamu da kaza. Ka zo ka ba da lambar kuma an sani, sai ga ana ta kewaye kewaye. Amma in su suke so su yi aikin kansu za su yi amfani da shi su yi wannan. Amma in hakkinka ne za a kare maka, ba lallai a iya yi maka wannan ba. Za a kira a waya kuma ana iya ganewa wane network ne a daidai ina ne, a ce a ba da miliyan 100, kuma kana ji kana gani, kana da kuɗin da za a yi tracking ɗin da komai, wallahi ba zai cire ko ba, kuma dole ka ba da kuɗin. Shi sa muke rayuwa ta kunci, muke rayuwa ta wahala, muke rayuwa ta damuwa, saboda babu gaskiya a cikin sha'anin. Ni dai abin da nake faɗa, duk wanda Allah ya bashi matsayi a cikin ku nan gaba, ya yi ƙoƙari kada kujerarsa ta halakar da shi. Ya yi ƙoƙari.
Kuma ka yi ƙoƙari kada a yi amfani da kai wajen cutar da al'umma. Sayyidina Hamza ya musulunta, addini yana ɗaukaka, amma dan a murƙushe annabi da addinin annabi sai aka ce a daina sayar musu da abin saya. Abu na biyu, Allah yunakihuhum, a daina musu aure. Kada wani musulmi, kada wani kusa da annabi ya zo ya nemi aure a wani gida a Makka gaba ɗaya, kar a ba su aure. Kaji ashe nan gaba in abin ya rikice aure ma za su hana ka. La ilaha illallah. Abu na uku, Allah wala yukallimuhum, a daina musu magana. Da sun in kun zo maka duk abin da kai ba za a kula ku ba, ka ta magana, ka je sayan kaya ko daga kai bai zai ya kalle ka ba. Wannan duka malam wuta ne, zafi ne aka haɗa wa musulmi. Kada a sayar musu kaya a Makka ba, wannan Makkan da kake zuwa umra, kuma su annabi aka yi wa. Kada a sayar musu kaya, kada a auren musu ko suna neman aure, sannan kuma kada a yi musu magana. Abu na huɗu, wala yujalisuhum, kada a sake ganin ana zaune da musulmi a inuwa ɗaya. Duk wanda aka kama shi koya wannan zai ɗanɗana kodarsa. To me condition ɗin, me sharaɗin? Hatta yusallimu ilaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai sun ɗauko annabi Muhammadu ɗin gurin gum su miƙa wa Qurayshawa. Kaga da fa sahabbansa ake nema, yanzu an dawo ba ma shi ake nema ba, a ba sabon ake nema, shi ake nema completely. Kaga wannan yake nuna cewa kullum makiya abin da suke nema shugabanninku suke nema, jagororinku suke nema. Sai ka ji ana ai in mun buge kaza ai mun gama da su. Kuma yana faruwa ko aikin Allah ko aikin banza, duk lokacin da aka kashe wani jagora ko wani shugaba to sai an yi da gaske tafiyan nan ta ci gaba. Kuma gashi nan a zahiri kuna kallo. Ku miƙa mana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma suka rubuta wata takarda, wa katabu bidhalika sahifa wa allaquha fi saqfil Ka'aba. Suka rubuta takarda ta zalunci da waɗannan sharuɗa na zalunci, suka rataye wannan takarda malam saboda tsabar sun isa suna da mulki akan rufin ɗakin Ka'aba, a jikin ɗakin Ka'aba aka rubuta ga sharaɗin, ku ɗauko Muhammadu ku kawo mana. Ka duba wulaƙanci fa, wai ku da kanku musulmin za ku kamo annabin naku ku zo ku danƙa shi ku miƙa su kashe shi. Malam arne in ya rena ka ba abin da bai zai saka ba, reni ya isa malam. Ba wai fa su je su bi shi su kama shi ba, a'a, ku ku ɗauko shi da kanku ku danƙa mana. Alaba shi a rinƙa yi muku ciniki, a aura muku, a rinƙa muku magana, a rinƙa kaza. Musulmi suka ce a ci gaba, kada a siyar ɗin, kada a yi mana magana, kada a ba mu auren, kada a yi kaza ɗin. Abu ya gagara. Shikenan wa allaquha fi sakil Ka'aba wa katabaha Baghid bin Amir bin Hashim. Wannan mutumin ka ji sunansa Baghid, subhanallah, shine marubuci sakataren da ya rubuta wannan takarda ta zalunci da aka yanke wannan hukunci a Makka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fada alaihi rasulullah, manzo Allah da ya ga takarda aka karanta masa ya daga hannu yayi masa mummunar addu'a. To wannan idan an tambaye ka a ina ne annabi yayi wa wani kafiri makiyin Allah mummunan addu'a, Allah yi maganin sa, hannunsa i nade fa shullat ya dahu gaba ɗaya, hannun i motsi, hannun ya nade gabaki ɗaya malam, zahiran fa miraran. Shi da ya rubuta takardan gaba ɗaya hannayen suka lalace. Annabi ne ya ɗaga ya mai addu'a, annabi ya ga abun bai ba. Shikenan gari ya yi zafi, abu ya yi tsanani, Qurayshawa sun yi fushi, har sun yanke hukunci sun liƙa wannan bayani wato a jikin ɗakin Ka'aba. To zance ya ƙare. Fanhazu mu'minuhum wa kafiruhum ila shab. Wannan Banul Muttalib da Banu Hashim ɗin ai kaga dangi ne. To hatta kafiran cikin su fa sai da abin ya shafe su. Akwai bala'in da zai zo wallahi hatta wanda ba aqida kuɗe ba masifar sai ta shafe shi malam, in dai dan uwanka ne. Dan haka suka haɗu da muminan da kafiran gabaki ɗaya suka tafi wani shinge, suka tafi wani kango, shine ash-shab. Illa Aba Lahabin. Abu Lahab shi kam ya ce ba za shi ba. Shi kuma ka san me? Fa innahu zahara quraishan alaihim. Shi da aka zo wannan kaga dangin annabi ne shi Abu Lahab, Abu Lahab dangin manzon Allah ne, baffa annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Amma wallahi abun mamaki malam, sai ya ware ya taimaki kafiran akan annabi. To shi da aka zo kora sai suka ce kai ban da kai, ka ji ko? Duk wanda ka ga yana da alaƙa da mutanen banza masu cutar da mutane, to da ƙyar in bai da wani taimako da ke musu. Kawai an tafi ba gaba ɗaya ana ɗaukan dangi duk za a tafi, kawai sai aga Abu Lahab bai tafi ba. Kun san Abu Lahab ai, wanda Allah ya tsine masa, ya ce ya halaka, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ka san tabbat halaka da taɓewa, hannayensa ga baki ɗaya sun halaka, shi ma ya halaka. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Akwai kuɗi Abu Lahab yana da kuɗi, yana da ƙarfi a Makka. Allah ce dukiyar da ya tara da abin da yake da shi ba su wadatar da shi da komai ba. Haga nan yake nuna ma za ka iya tara kuɗi da dukiya a duniya amma ba su da komai a wajen Allah. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ka tara kuɗi, ka zama ka iya nema, ka iya business, ka iya kaza, kuɗinka kuma na banza ne a wajen Allah, a wajen musulmi ba su yi maka komai. Allah ya ce daga ƙarshensa sayasla naran zata lahab, sai ya shiga wata wuta ma'abuciyar huruwa da ruruwa. Ai kaga wuta idan ba ta ci ba ta abin nan da sauƙi sauƙi, amma wutar da take ƙara huruwa ta fi bala'i. Ba shi kaɗai ba, har da guzurin matarsa, wamra'atuhu hammalatal hatab, da shi da matarsa mai ɗaukar itatuwa da ƙayoyi tana sawa a hanyar da annabi yake wucewa. Ita kuma aikin ta kenan, dan hanyar da ta je annabi zai bi wannan gurin da a rana, to sai ta je duk ta zuba itatuwa da abin nan kiraruwa dan annabi ya taka kafarsa ta fashi. Fi jidiha hablum min masad. Allah ya ce sai mun mata sarƙa ta wutar masad. To wannan Abu Lahab da aka zo tafiya, shi sai ya ƙi tafiya saboda me? Yana tare da su. Jama'a, duk lokacin da kuka ga ana cutar da musulmi, ana wasu ƙulle-ƙulle, to kar ku yi mamaki akwai wani daga ciki wanda da hannunsa ake wannan abun saboda wani abu da ake bashi kuna makamancin wannan. Kuma kai mamaki kuna tare da shi wallahi. Bayan da za a yi a zo gidanka a keta ka, a wulaƙanta ka, a yi ma kaza ba tare da taimakon wani naka ba. Shi yasa aka ce yanzu a bi a hankali, kowa ka kalle shi ka masa kallo biyu, kalle shi ta wannan fuskar kuma daɗa duba bayansa ka kalle shi, ka gane kowa ɗaka da waje. Don saboda in aka yanka maka wata tsiyar jininka bai zai hau ba, za ka ce ba mamaki ɗan adam ne. Sharri sharri malam, ɗan adam ya karanta sharri, yana daɗa koyon sharri a yau. Za a iya haɗa baki da na kusa da kai na gindinka a cutar da kai malam. Ina fa gaya maka wannan zancen, kuma na ce ma na kusa da kai ban fa cire ma kowa ba. Da ka ba abin da zai kuɓutar da kai sai azkar. Ka buga na safe, ka buga na yamma, ka buga na kwanciya bacci, ka ci ka ƙoshi, ka karye kafan kaza, ka tafi masallaci da asuba, Allah zai kare ka. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Amma baka zikiri, baka kiran Allah, ka zama nama wallahi. Na rantse da Allah, ƙaramin ɗan banza sai ya gigita ka. Kuma wallahi addu'a gaskiya ne. Sirrin rayuwa, sirrin rayuwa addu'a. Wallahi malam, ka hana kanka bacci, ka rinka azkar ɗin nan. In za ka kwanta ka ce Allah ka tsare mu da masifar masu bala'i. In za ka fita ka yi, in za ka kwanta ka yi. Wani lokacin ka haɗa yara gaba ɗaya a gida ka ce kai a zo ya yi addu'a. Kowa ya karanta Ƙur'ani, ka ce ku ɗaga hannu ku yi min addu'a. Ƙwarai kuwa, ka ce ku kira baba, ku ce Allah ka taimaki baba. Ƙwarai, wannan yaran ƙanana ba sa yin zunubi, da sun ɗaga sun roƙa Allah karɓa yake yi. Ga jari a gidanka ka manta baka sani ba, kana nan kana lalume lalume, kana ba da wancan mai buga ƙasa. Ku yi addu'a, wallahi addu'a gaskiya ce. Ina gaya muku, kuma mai addu'a Allah yana ba shi wata nutsuwa da wani kwanciyar hankali na musamman. Mai addu'a Allah yana cire masa jin tsoron makiri. Kuma duk girman mutum, duk yadda ya kai, matuƙar kai ɗin ka riƙe Allah, ka ba da sha'aninka ga Allah, sai Allah mai da maka shi mai ƙarami.
Amma fa sai da addu'a. Suna bacci kai kuma idan ka biyu. Ai ƙwarai da gaske. Wallahi an yi asuba sun tafi sun kwanta, kai kuma kana ta fafatawa. Ko ka tashi ka riga iyali da daddare tun 3 idan ka biyu. Wani aka ce Alhaji ya ne ya ce kai ba ku da hankali, ita kanta duniyar ai sai an tsaya ake samunta. Dare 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 da ba'da alfajiri ɗin nan da qabla alfajiri. Wallahi wannan rayuwar ina gaya muku, idan mutum yana so ya zauna lafiya wallahi ya addu'a, kuma ka sa ai maka addu'a. Kai talaka ma ba a ƙyale ka ba, ballantana kai mai mulki. Kisa nake tausayin wanda Allah ya bashi wani matsayi da ɗaukaka, wai yake kwanciya wai yana bacci wai tun farkon dare har ƙarshe. Nan da nan za su buge ka, musamman yanzu ana tunkarar zaɓen nan, sai ka tashi, sai ka yi da gaske. Ya Allah ka raba mu da sharrin masu makirci. Allah ka azurta mu da yin addu'a ɗin da gaske. To yanzu ga sanan sun tafi wani guri mai matsi a karam kalla, shine sha'ab ɗin da musulminsu da kafiransu banda Abu Lahab. Fa innahu zahara quraishin alayhim wa dhalika sanat 7 min al-bi'sa. Kun ga wannan abun ya faru shekara 7 kacal fa da turo manzon Allah daga annabci akai wannan abu, sanat 7 min haka da sauran tafiya. Malam annabi ya wahala malam. Wallahi in kana tuna wannan tarihin sai ka ce mu kan mun samu addini a bagas, muna ƙarƙashin fanka malam. Sanat 7 min al-bi'sa, tun farko farkon fajirin addini. Wa baqaw mahbusina mudayyiqan alaihim, suka wanzu an tsare su, an rufe su, ana kuntata musu jiddan nahwa 3 sinina malam, sai da suka shekara 3 a wannan shingen, shekara 3, da matansu da 'ya'yansu da ƙananan yara da manzan Allah ɗin da dukkan waɗanda suka musulunta a wannan lokacin, shekara 3 malam a kango. Ban sani ba ya kuke fassara wannan abun, ya kuke iya tunanin wannan abun. Ka tuna yanzu a ce kangon unguwarku ne haka, a je a haɗe ku ku zauna 'yan unguwar shekara 3 a ciki. Malam akwai jarabawa da ya kai wannan. Shi yasa wallahi duk abin da Allah ya mana, billahi azim ina gaya muku nafila ne akan abin da ya samu manzo Allah da sahabban shi. Shekara 3 gashi a gaban ku, hatta balagahumul jahd, wahala ta kai wahala, shine balagahumul jahd, sun wahala. Wa sumi'a aswatu sibyanihim bil buka, aka yi ta jiyo karan kukan yaransu da kuka, wahala, yunwa, talauci. Mata suka yi ta haihuwa a haka, ba fa asibiti, ba allura fa, ba magani, ba ruwan kirki fa, iya abin da suka samu a wannan. Kuma an hana a sayar musu, an hana a auren musu, an hana su yi kaza. In za a fita a ɓoye ake fita, da annabin kuma yana cikin su, la ilaha illallah. Min wara'i sha'ab, ta bayan katangar, ta bayan kangon, ta bayan shingen ake jin kukan yara, wahala ta yi wahala. Amma wallahi Qurayshawan nan malam ba su daga musu kafa ba. To a nan ne ma Abu Talib ya ga abun yayi yawa, ka gani ba musulmi ba ne. Yace wa hunaka amila Abu Talib qasidatahu lamiyya. Anan ne wato Abu Talib yayi qasidar salamiya da ake ce da mashhura, wanda farkonta yana cewa jazallahu anna abda shamsin wa naufala uqubata sharrin ajilan ghairi ajili. Ya kira waɗannan ya ce ya Ubangiji ya yi mana sakayya akan Abdu Shams da Naufal uquba ta sharri, Allah kai musu uquba ta sharri da gaggawa, shine ajilan ghairi ajili. Wannan ita ce lamiya. Yayi wannan fa ba musulmi ba ne, amma dan ya kare annabi. Kuna gane karatun? Ba musulmi ba ne, amma yayi wannan dan ya kare annabi, ya kare martabar annabi, ya kare darajar annabi. To kaga hasara ta kare da lalacewa ta kare, da musulmi mai sunan musulmi zai zo ya tsaya a bayan mai zagin annabi, mai cin mutuncin sahabbai, wai shi yake ba shi kariya. Babu bala'i da taɓewa da asarar rayuwa irin wannan wallahi, da rashin sa'an zuwa duniya. Yau ai ko ƙarya aka yi wa mutum aka ce yayi wa annabi kaza, ka ce kai bari dai a bincika mu je tabbatar da tukunna, mutum bai zai je wannan garajen ba. Amma saboda kuɗi, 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 ba abin da kuɗi ba za su yi ba.
Komai za su iya yi. Kuma talauci ba abin da ba zai sa mutum ba. Kadal faqru an yakuna kufra. Saboda kiris talauci ya zama kafirci. Amma in tara kuɗi ne da son kuɗi, mun ga Ƙaruna. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Suka ce da shi wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Yace wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Qala inna ma utitu ala ilmin indi. قال أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. Dukiya akan kuɗi, akan kuɗi za ka iya zuwa ka je ka halakar da kanka da son zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi wannan kasida ta lamiya yana ainihin wato addu'a waɗannan bayan Allah Qurayshawan nan dai wasu sun yarda da abin da Abu Talib ya faɗa, wasu kuma ba su yarda ba. To nan za mu dakata, za mu ji meye ya faru insha Allah sati mai zuwa bayan wannan cutarwa da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma fa daga baya fa an fa samu ɗaukaka. Wannan sai yake nuna duk kunci, duk matsi, duk takura. To wata ran insha Allah fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.